Yadda za ku sa a daina kwashe muku kuɗi a layinku na MTN, Airtel, Nine Mobile, Glo. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. A cikin wannan bidiyo zan nuna muku hanyar da za ku bi domin ku hana ana kwashe muku kuɗi a layukanku na MTN, Airtel, Nine Mobile da kuma Glo. Kasancewar wasu sukan shiga matsala idan kawai suna amfani da layi sai su ana yawan ɗauke musu kuɗi ba tare da sun san dalili ba. Su bi hanyoyin da za su bi wajen ganin an tsayar da wannan hanyoyi, amma hakan ya gagara. To idan ya kasance haka, ko kuma ana kwashe ma kuɗi ba tare da wani ka san wani dalili ba, kuma kai baka san wani tsari da ka shiga ba, to kai tsaye za ka yi amfani da wannan hanyoyi da zan nuna muku, wanda za ku yi amfani da su domin ku fita daga dukkanin wani tsari da ake cire muku kuɗi. Na farko, MTN, za ka danna *123*5 sai ka yi hash. Da zarar ka yi haka, za ta kama wani rubutu, sai ka yi reply da one inda aka rubuta "my active service", sai ka yi reply da nan. To idan ka yi reply da nan, za ka ga dukkanin wani tsari da kake ciki wanda ake janye ma kuɗi. To da ka yi haka, sai ka bi kowanne a cikin sai ka fice. In ka yi haka, insha Allahu shikenan za ka fita. Idan kuma ka ga no active service, to shikenan baka cikin tsarin da za a janye ma kuɗi, shikenan. So sai Airtel, shi kuma za ka rubuta stop auto renewal, sai ka aika zuwa 442 kamar dai yadda kuke gani a screen ɗin, gashi nan, sai ku aika zuwa wannan number. To da kun yi haka, shi ma dukkanin wani tsari inda ana ɗauke muku kuɗi, to insha Allah za a daina. Sannan sai Nine Mobile, shi ma za ka rubuta wajen message kenan, Airtel, Nine Mobile da kuma Glo, za ka je wajen message ne, Airtel ɗin nan, ka je wajen message ka rubuta stop, sai ka aika zuwa 229. Sannan Glo shi ma za ka shiga wajen message ka rubuta cancel, sai ka aika zuwa 127. To da ka yi haka, insha Allah duk wani tsari da ake ɗauke ma kuɗi a dukkan waɗannan layuka huɗun, to insha Allah za ga an daina. Misali kamar masu MTN, kasancewar yanzu da MTN akan wayan tawa, za ka danna kamar haka ne yanda kuke gani, za ka yi haka, sai kawai ka danna. Da zarar ka danna alamar kira, za ta kawo maka wannan, kun ga, sai ka yi reply da one kamar haka. Da ka yi reply da one kamar haka, to bari ku ga abin da ta nuno. Kun ga gashi nan, "You have no active service", bana cikin kowane tsari wanda za a ɗauke min kuɗi. Amma da a ce ina ciki, za su jero min shi a nan, sai na bi na yi reply da wanda nake so su cire ni, sai su cire ni. To wannan su ne hanyoyin da za ku bi domin a cire ku daga cikin tsarin da ake janye muku kuɗi a layinku na MTN, Airtel, Nine Mobile da kuma Glo. Ga su nan kamar yadda kuke gani. Saboda haka sai dukkanin wanda ya san ana janye mar kuɗi sai ya amfani da wannan hanyoyin domin ya kawar. Idan kuma hakan ta gagara, ba su yi ma aiki ba, to kai tsaye ka kira kamfanin layin domin ka faɗa musu abin da ake ma, sai su cire ka cikin sauƙi. Da fatan an ji wannan daɗin bidiyo, ƙarshen sa kenan. Allah ya sa mu dace.